Da sake kasancewa a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda RM Hausa TV Abuja take gabatar muku. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen sunanka.
Sunana Alhaji Wadata Musa, mataimakin ciyaman na ƙungiyar albasa da take a wannan babbar kasuwa mai albarka, Mile 12 International Market, insha Allah.
Wannan kasuwar taku ta albasa, albasa ne kawai ake iya kawo ko akwai wasu abubuwa da kuke saiwa bayan albasa?
Alhamdulillah, dukkanin kayan noma da ake nomawa arewa, perishable items, dukkan su, su doya, dankalin Hausa, dankalin Turawa, a duka dai kayan da ake noma daga arewa gaskiya, tun daga Maiduguri har abin da ya hada da mutanen Bauchi da na Gongola da na Yola da na Adamawa da Bale, Sokoto, Kebbi, Zamfara, fi sabilillah duka ana kawo su ana.
Wani irin gudunmawa kuke ba wa matasanmu na arewacin Najeriya?
Muna ba su gudunmawa ƙwarai da gaske ta hanyar musu hoɓɓasa ta hanyar da za su shiga aikin noma, da noman nan fi sabilillahi yanzu shine yake warware ma mutane talauci. Noma, noman kayayyakin lambu na damana da wanda yake na rani, ana samun arziki a cikinsa ƙwarai da gaske. Kuma matasanmu da dama sun gane, sun koma wurin noman nan. Wasu sai sun samu ilimin zamani, sai kaga mutum ya yi digiri, ya samu digiri, digiri holder, sai kaga ya je kuma ya yana yin aikin lambu, yana noma kuma yana samu irin su carrot ɗin nan, su da su albasa nan da su kabeji, sai kaga mutum ya noma ya samu kuɗin da wala baya samu a aikin gwamnati, bale bale shinkafa.
Wani irin tasiri da gudunmawa wannan sana'a take ba matasa za mu so?
Tasiri ta ba su gudunmawa ƙwarai da gaske ta hanyar barin yawace-yawacen banza da shaye-shaye da sauransu duka. Alhamdulillahi, an samu ci gaba nan ƙwarai da gaske ta irin wannan hanya ta matasa waɗanda suke suna bin maganar iyayensu, sun samu tarbiyya insha Allah, kuma sun ci gaba kuma suna samun kuɗi ƙwarai da gaske ta irin wannan hanya. Muna ba su shawara ko shi kuma wasu daga ciki suna ɗauka, waɗanda suke jin maganar mu suna yi. Mu muna zaune a nan kudu, kuma mu muna gaya musu na gida ku noma, kuma muna tura kuɗin mu, ma ana noma muna ƙannen mu da 'ya'yanmu suna noma kuma suna turo mana, alhamdulillah.
Wani irin kira za ka yi ga al'ummar arewacin Najeriya?
Kiran da nake ga al'ummar arewacin Najeriya, 'yan uwanmu 'yan arewa, musulmai da wanda ma ba musulmai ba, da na farko mu ji tsoron Allah, mu dinga tallafawa 'yan uwanmu marasa ƙarfi ta hanyar wa ka ga mutum yana son ya yi noman amma baya da kuɗin taki, baya da kuɗin fetur na wanda zai gyara noman ma sannan ya samu ya arziki ya yi. A taimaka musu, in suka yi sai su mai da kuɗin, tunda ana wahala samun kuɗi marance a banki kamin a samu a yi noman. Wannan shine matsalar mu. Fatan alheri ga dukkaninmu da ku baki ɗaya ma'aikatan gidan wannan talabishin ko in ce gidan rediyo. Allah shi ƙara muku basira da fahimta da ci gaba mai ɗorewa. Assalamu alaikum.
Mun gode, ranka ya daɗe.
To, ni sunana Alhaji Muhammadu, ni ne tsohon chairman na ƙungiyar albasa a nan Mile 12.
Ga albasa muna gani, ko daga ina kuke samar da wannan albasa?
Eh to, albasoshi dai yanzu san zo daga Sokoto da Kebbi State, akwai kuma ta jihar Kano.
To, akalla wannan gurin naku mai albarka, na ga ɗimbin matasa. Yanzu akalla a ɓangaren ka za a iya samun mutum nawa da suke cin abinci a ƙarƙashin wannan?
Eh to, a gaskiya nan filin mu yan albasa akalla aksar ba mukan iya tsakanin manya da yara mun kai mu 7,000.
Wani irin nasara ka samu akan wannan sana'a?
Alhamdulillah, babu abin da zan ce sai dai mu Allah godiya, domin duk abin da ake sana'a albasa ta yi mu.
To, me za ka ce game da farashin albasa ga kwastomomi?
Eh to, gaskiya farashin albasa ta yi tsada a da, amma yanzu ta fara saukowa saboda lokacin ta ya riga ya yi. Daga da ana sai da ta har 300,000, yanzu akwai 200,000, 220,000, har 150,000 akwai.
Wanda yake son ya mu'amala da wannan kasuwa ta ku ta Mile 12, me za ku ce musu game da
Eh to, mu a shirye muke, duk wanda ya ce zai muna iya muna jiran sa, domin kasuwa ce tamu, mu ba mu da abin nan, duk wanda ya kawo ba bare, duk wanda ya kawo insha Allah za a karɓa a sai da a bashi kuɗin shi koma gida insha Allah.
Ko akwai lambar waya da zai iya samun ku ana son sai albasa ko daga wani gurin wajen Lagos ko daga
Kwarai akwai. To, 080, bari in baka ta bayan, 080 330 28 525.
Wace nasiha za ka yi wa wa'annan matasa da suke wannan sana'a?
Eh to, abin da nake nasiha shine zan ma da matasan mu da na farko dai mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, domin duk abin da aka in ba tsoron Allah ciki, komai yana iya faruwa. Amma in an sa tsoron Allah, insha Allah Allah sai ya taimake mu. Saboda haka ina kira ga matasa, don Allah, don girman Allah, kowa ya tsaya ya daure ya nemi sana'a yi, domin ya wace wacen banza da aikin banza da shaye-shaye babu abin da za su kai mutum illa halaka. Saboda haka muna kira gare su, don Allah su tsaya su nemi sana'a, su tsaya kan sana'a da suke yi, su tsaya, in Allah da Allah zai taimake su.